Jen's Ice Cream. It's not just ice cream, it's an experience. It's tasty, creamy, mouth-filling, and yummy. Every scoop is a burst of joy that melts your worries away. Made with healthy ingredients, produced in a hygienic environment, and sealed in stunning premium packaging. You know you are in for a treat. Backed by top quality staff and world-class quality control. Jen's Ice Cream is all about flavor, freshness, and fun you can trust. Available at ShopRite and all major supermarkets across Nigeria. Scoop it, lick it, and love it. For more inquiries, you can reach us on +234 806 455 6558. Jen's Ice Cream, pure joy in every scoop.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu kallonmu da masu sauraronmu ko ina cikin faɗin duniya, barka kowa da warhaka da wannan lokaci da kuma sake kasancewa da ku a cikin wannan mashahurin shiri namu na Sharhin Dambe. Shiri ne da kan wato zakulo muhimman abubuwa ya gayyato muhimman mutane su yi muhimman bayanai akan maudu'an da muke tattaunawa. Shiri ne mai ba kowa yancin faɗin albarkacin bakinsa muddin babu cin mutunci ko cin zarafi ko ɓata sunan wani da gangan. Haka zalika shiri ne mai feɗe gaskiya ko mai ɗacinta ba tare da la'akari da za ta yi ma wani daɗi ko ta ɓata masa rai ba. Haka zalika a cikin wannan shiri wato muna fidda ma mutane wasu abubuwa da sun ka shige musu duhu. Kamar kowane lokaci, sunana Al'amin Sakwato, kuma kuna ganin wannan shirin ne a tashoshinmu na Al'amin Sakwato TV, gidanmu Arewa da Shamsu Shagon Hassan Niga TV. Tare da ni kamar koyaushe ina tare da abokin aiki na wanda muka saba gabatar muku da wannan shirin tare da shi, wato Shamsu Shagon Hassan Niga. Shamsu, ne muka barka da zuwa cikin wannan shiri.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ni ma yana murna, yana farin cikin kasancewa da kowa a cikin wannan shirin.
Haka zalika muna godiya ga ilahirin masu kallon mu na faɗin duniya tun daga Najeriya, Kamaru da Chadi, a Nijar, Libya, Burkina Faso, Cote d'Ivoire, Liberia, Ethiopia, Uganda, Angola, kai da duk inda ake ganin shi wannan shiri a faɗin duniya. Haka zalika godiya ta musamman ga waɗanda suke tallafawa don ganin shi wannan shirin ya zo gare ku, musamman Alhaji Nafi'u Dogon Dila na garin Gusau da kuma Alhaji Ali Mai Zinari na Gwagwalada, muna da Alhaji Hali Custom da kuma Alhaji Yahaya Baban Yara daga nan Sokoto.
Alhaji Alim.
Ilahirin jama'a jihar Kano, muna muku godiya gaba ɗaya, Allah ya saka muku da alkhairi. Katsina, Kaduna, Abuja, Neja, wato Nasarawa, Bauchi, Gombe, Taraba da Jigawa ko? Haka zalika Sokoto, Kebbi, Zamfara, kai da duk inda dai ake ganin wannan shirin, muna muku kowa fatan alkhairi da kyakkyawan zato. Shamsu, kwana biyu ba a je ma mutane suna ta tambaya. A san an ce dambu in yayi yawa Baya jin mai.
baya jin mai.
Akwai ayyuka da dama da muke yi bancin wannan. Wannan shine dalilin da yasa, amma babu wata matsala, babu wata tangarɗa, babu wani saɓani da ya faru da an ka daina ganin mu. Lokaci ne kawai bai ba da ba, kuma da yake yau Allah ya ba da. To mun gode ma Allah subhanahu wataala tun daga shi mun sake kasancewa.
Alhamdulillah.
Shamsu, akwai abubuwa da dama da zamu tabbata za mu tattauna, amma musamman abu biyu: damben final na jihar Kano, sannan kuma da wani gagarumar gasar cin sa da ake yi Sokoto, wanda ina ga Shamsu da ita za mu fara.
Na'am. Na'am.
Shamsu, shi wannan gasa an fara ta ranar Laraba. An buga Laraba, an buga Alhamis, kuma an zaɓo shahararrun matasa daga kowane ɓangare na Gurmaɗa, Kudu da kuma Arewa.
Wannan gaskiya ne.
Kawo yanzu mi a ɗan sharhi da za ka yi da fashin baki akan ita wannan gasa ta cin sa da an ka fara Sokoto?
To gaskiya alhamdulillah. Shi dai alamu ga yadda yake nunawa kuma muke fata. Lalle lalle akwai alamu na nasara. Dalili ko shine a wayannan abubuwan da kaga suna faruwa sau da yawa, irin rigingimun nan. To akwai lokacin da ba su da amfani sam sam sam. Amma akwai inda suna da amfani. Inda suke da amfani idan ka tsaya ka yi adawa taka cikin hankali da tunani. Amma kuma inda ba su da amfani kuma ka zo, Allah ya ka matsayin ɗan adam. Ka zo kana shirme, an yi dambe, ban ba da kisa, ba ka ba da kisa. Aiki amma kawai mutum ya ka duba ranar an bige mutum, ɗan kallo sun rinka jiwa mutum da dutse. Ka duba jiya, jifa da aka yi nan da dutse, ba gwa shaki ya bige tero, kawai dutse aka yi nan. Har wani ke ce ma wannan, kai ba gani can ta shagon diga ina ruwan tun da ake wannan abin ma kaga ya dama da wannan.
Sai da na juya muka yi ido huɗu da shi, sannan yake mai ya haƙuri, ya kana ce ka bari idan muka haɗu sai ka ga mai haƙuri. To gaskiya su wa'annan akwai, amma dai gaskiya wasar, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, musamman dai ta jiya. Wallahi an buga dambe, malam.
An buga dambe fa.
Ranar farko shuwali abubuwa sun zo da a hargitsi, wanda wasa ta farko kamar yadda gani, a Faisal Shagon Dogo a Auta ga Kokurma. An tafi inda aka yi turmi uku, wanda shi kuma Tambuwal a nazarinsa da tunaninsa da kuma kwarewarsa akan abin nan, instead of a ce layi, ya zo da ma'anar yes or no. Aka je akan haka. Aka zo aka yi turmi uku. Garkuwar Kurma shi dai shi ke da dandan. Amma kuma Allah cikin ikonsa da aka yi turmin nan uku aka zo aka watsa, kuma sai zama cewa an fidda shi.
Haka ne.
Babban abin burgewa shine Garkuwar Kurma ya nuna cewa shi ba wawa ne ba, shi ba raƙiƙi ba ne ba.
Wannan gaskiya.
Saboda ana ɗauko aka je, yayin da 'yan kallo ke faɗa an ci amana an yi me, shi sai ya ce shi ya ɗauki ƙaddarar da abin da Allah bai kaddar zai wuce ba. Wanda ya rubuta takardar nan dan Gurmaɗa ne.
Wakilin Gurmaɗa na wannan.
Wakilin Gurmaɗa shi ke da baki, shi ke ta cewa ga abin da duk za a ma Gurmaɗa hilin. Amma kuma Gurmaɗa suka zo suka ce ba a yi adalci ba. Bello Oscar, duk Najeriya ƙarya yake in Gurmaɗa ne kake. Ka kira shi da cewa za a iya haɗa kai da shi a cuci Gurmaɗa. Haka zalika shi ma Tambuwal ba a haɗa kai da shi wallahi a cuci Gurmaɗa. Don haka bai kamata wannan abin da mutane suka yi har wani zai zo ya kalli Tambuwal face to face na wadan wai ka ci amana ta, Allah ya isa min. Me Tambuwal ya ma? Me Tambuwal ya ma na cewa ya ci amana ka?
Ba shi ne referee ba, ba shi ya rubuta.
Ba Tambuwal ne referee ba.
Kuma ba shi ya watsa ba.
Ba shi ya watsa ba, sai da ya tado wannan ya ce kun yarda da wannan ya wakilce ku? Eh. Kun yarda da wannan ya wakilce ku? Eh. Ya ce to aje. Amma akwai matsala ga mutane, musamman ɓangaren Gurmada. Ana cikin wasar an ga Garkuwar Kurma ke da game. Ana cikin wasa ai turmi biyu za a ci na uku. Wai lokacin ake ba da shawarar dubar cewa Garkuwar Kurma shi ke leading, shi dai ma ya a wasa shi ke da 70%. Wai a nan lokacin da ake abin fa, wai a canza a shi da shi layi. An yi turmi biyu ana na uku, shawara bata faru ba. Sannan sai da ya buɗe baki shi Tambola ya ce shin kun yadda a canza a maida layi koya? Babu wanda ya ce kala. Sai ya ce a ci gaba da wasa da ya tsono. Sannan kuma sai wasu suka sai baki kuma a to aka kare dai ranar. An yi Bahagon Bahagon Buma da Auta Auta.
Gaskiya.
An caku iya cakuwa. Wanda a wannan ranar wasan dai ta kare har aka bar filin babu tabbaci na result na cewa ga abin da aka yi kwara ɗaya.
To nan zan shigo, Zan shigo zan yi magana shi.
wanda sai jiya. Na.
Wato su duk abin da za ka yi a matsayinka na mutum mai ilimi, mai hankali, kuma wanda ka san ana ganin girmanka, to ya kamata ka kama girmanka, ka riƙe girmanka. Amfanin fa ilimi shine aiki da shi shansu. In kana da ilimi baka aiki da shi, in kana da shekaru baka aiki da shi, to Ba su yi maka amfani ba.
Ba su da amfani.
Abin da yasa ne wannan magana shansu. Akwai wani bawan Allah mu kusan shekara 2 muna chatting da shi nan Sokoto yake, ni dai ban taba gani ne ba. Bawan Allah nan an yi wannan damben na ranar farko an ƙare. Wallahi shansu na dawo gida kawai sai na isko boys. Mutum ya ɗauki ƙafa bisa ƙafa ya aza. Yana magana cikin isa. Al'amin, na daɗe ina bibiyar ka, kuma duk abin da kasa sai na kalla. Na fahimci aikin ka ɓangaranci ne. To saboda haka muna gaya maka, wai shi ke gaya min, bai fasa ni aiki ba, bai koya min komai ba. In jamusancin ka za ka yi, ka aje aikin jarida ka koma Jamus.
Sai ce, to wana.
Wai ka san duk dalilin da yake wannan magana? Wai ban tafi na ɗau sa kyamara na ɗaukutan bol ya ba Bahagon Buma kisa ba. Amma fa kisan na ɗora duk da rigima fa kisan ya tashi. Babu abin da ne yanke shan su. Kuma bai san ma jehe-jehen da aka yi baya, bai san ma ya mun ka hito gidan damben nan ba shan su.
Kuma maimakon ma ya tambaye ka shin wasan me ya faru?
Bai tambaye ni ba abin da ya faru ba. Wai minahikin Allah nake, na ki nuna musu inda Tambuwal ya ba Bahagon Buma kisa kaza.
Yaushe aka ba da
Kuma fa kisan fa sai jiya fa an ka ba da shi. Duk da rigima fa gidan dambe ya tashi da jehe-jehe. Amma duk ɗaya bai da adalci. Wallahi ya ci arziki, ina ganin mutunci ne. Haka kawai na dawo bai sanya an kai ni dawo ba, bai san ma ta ya mun Da ruwa da ake jehe-jehe da duwatsu, bai san ma wace irin matsala muke shiga gidan dambe ba.
Bai san ruwan duwatsun da gashi.
Amma yana can hojira ɗaya ne yake ba data kawai a dole ya buɗe ya kalla ya gani. Amma yana can yana bi na da sheri, yana min kazahi, yana cin amana ta. A yi mai editing in ta in haɗa ƙarya in ce ai Tambuwal ya ba da kisa, in sa AI ta nuna Tambuwal
ga commentary sai ka gaya mai wani shi ne na ɓangaren gurin.
A'a, abin da yake so in sa AI in ƙirƙiri Tambuwal na ba Bahagon Buma kisa.
Kuma abin da ba a yi bai kaso in to in wadi. Saboda haka mutane ku rinka wa kowa adalci. Kawai in abu bai zo daidai da ra'ayinka ba, kai hankuri, haka yake. Mu babu dole fa sai mun wa mutum yadda ya kaso.
Shi ne ai.
Yawwa, kaga wani yayi jiwa.
Yau kana ji?
Kila shan
To na jiya an yi ɗauki ba daɗi.
Dambe ya kyawu shan su.
Amma lalle lalle kamar yadda mutane suka sanyo ni gaba tun jiya da daddare. Ni ko ina da wata al'ada ɗaya.
Wannan gaskiya.
Lalle lalle waɗanda ke kallo na ɗin nan, waɗanda kullum suna mana addu'a ɗin nan, idan suka min tambaya game da abu, wallahi sai na ba su ansa.
Wannan haka.
Ba abin da ya dame ni.
To.
Sun ce a damben Bahagon Shagon Shago da Bahagon Umaru, wanda yanzu shi Bahagon Umaru ya wuce, shi ya fi da shi ya bige Bahagon Shagon Shago Akwai abin da suka ga ya faru, me ma'anar wannan?
Shi ya buge Bahagon Shagon Shago kisa. Na'am, kamar me kenan, malam?
Na farko dai, gaskiya a komai na rayuwa a rinka adalci. A Tambuwal a nan dai bai da laihi. Ka san me yasa na ce ba bai da laihi?
A'a.
Saboda ya sa wakilai waɗanda idan akwai jayayya su za su je su yi jayayya. Abin da ya faru shine lokacin da ake dambe da Bahagon Shagon Shago da Bahagon Umaru, akwai inda idan ka duba za ka ga inda suka sarki ya sa mai hannu a ido. To sai shi Bahagon Shagon Shago sai ya tsayar da Bahagon Umaru, ya nuna mai kasa min hannu a ido. Sai ya ci gaba da dukan shi. Aka dai zo aka yi abin da aka yi lokacin, kaga aka bige Bahagon Shagon Shago. To mutane abin da suke tambaya, dalilin me? A'a, wani zai baka hujja cewa wai ai damben gasa. A'a, damben gasa dole dole akwai tsayawa. Rashin tsayawa, a na gaji wani bari in huta, ba hujja. Bugun ka za a riƙa yi wallahi. Na ji rauni a kafa, gashi ga matsala, to tsaya. Dole a tsayar, a zo a duba, okay, ba za ka iya ci gaba ba, eh, a ba wannan winin. To shi ya nuna ya ce an sa mai hannu a ido, an kai mai duka, an ci gaba da wannan abubuwa, an zo an faɗi. Kuma kawai an zo an ba da kisa. Abin da ya sa na ce ma ba laihin Tambuwal ba ne ba. A shi da firi tun kisan farko ya ba da.
Gaskiya ne.
Aka zo na biyu ɗin nan, akwai abin nan me ake kiran shi, jayayya akan wannan abin. Abin an riga an wuce wurin. Bahagon Umaru ya bige Bahagon Shagon Shago, amma lalle wannan referee din shine kamar shine completely gaskiya bai san aikin shi ba a wannan lokacin. Ba wata magana ta cewa ka sa man hannu a ido a ce a ba a tsaya, a'a, ba zai yi ba wallahi. Za a tsaya ai idan ma za a tambaye ni me, idan ma har ina da wani uzuri banda lafiya, magana wai ta cewa wai ba a tsaya, idan na ce a na gaji a bari in dan sha ruwa, ka bi shi kai ta dukan shi, wallahi sai ya faɗi.
Wannan gaskiya.
Amma na nuna ma ya ka samu hannu a ido, referee kai kana kallo ina magana ka samu hannu a ido, kawai ya ka zabga mutum duka, kuma an zo an je an yi an faɗi, kuma an ba da. Na biyu, turmin nan minti 2 da saka 45 ne ake. Aka je aka duba lokacin da aka yi kisan na farko, inda aka ce babu kisa, idan za a koma mai rage saka 15 ne.
Su za ka ce.
Sai referee ya maido shi farko, sai an sake wasu minti 3.
Ba a dai busa sai an kisa dama shi. Tunda sai da an kai kisa da an ka tsaya.
Abin da yasa har an wuce minti 2, ka gane, kana jira, to nan abin da yasa ka ji na ce ba Tambuwal bai da issue nan, saboda shi ya wakilta wanda idan akwai jayayya zai je yayi.
Wannan gaskiya ne.
Na biyu shine a sai wasan da aka yi a da shi Bahagon Sha'ike da Tero Yahayan Tarasa. To shi ita wannan wasar gaskiya ka kisan shi babu ma wani magana.
To.
Za sauƙi ne, amma akwai magana guda da zan. Duk lokacin da ake mu'amala da mutane, idan yau na zo na yi kaza, an sa ido ana ta kallo na, sai in yi tunanin cewa a kowa bai da wayo, abin nan da nake yi ina yi amma ba mai fahimtar da nake. A'a, akwai lokacin da mutane suna ƙyale ka ne kawai, sun ɗauke ka baka san abin da kake ba. Dalili ko shine duk lokacin da zaka ce kai kai kadai in kayi abu kai dai ka iya, to akwai matsala.
Kan mu shiga wannan
Baka san abin ne zan ci ba.
To mina na zaka ce.
A jiya Bahagon Autan Cindo ya kasa, ba Sabon Gundumi ya canje shi, wanda yau ina ji su za su yi wasa. Shi da mai ƙarfin ɗan Aliyu, insha Allah.
Haka.
To akwai abu guda wanda zan yi jan hankali akan shi. Kamar irin ce ma mu'amalantar mutane, sannan kuma da yanayin supporter mu, especially na Gurma da na Sokoto. Abu guda zai iya gyawo wasan na matsala a yanzu shine jiya an gano na gaba Bahagon Alkansila ƙarami cikin filin nan. Akwai abin da na sani wanda ke ga al'adar mutane. Ko babu abu yanzu za a cewa sai an kirkire shi ta yadda za a yi Bahagon Alkansila shiga cikin wannan wasan. Idan aka yi haka, gaskiya ta tashi daga wasa, Ta kuma wani abu ɓangare daban.
Kuma zargi ne kake ba.
A ba zargi nake ba. Ban ce za a yi ba gaskiya.
Baya cikin
A ban ce za a yi ba.
Baya ciki. Shamsu
A yana ciki, yana ciki. Wait, yana ciki.
Shi ba mu alika.
Jiya abinda shi ciyaman ya faɗi cewar muna da choice biyu. Sabon Gundumi da Bahagon Alkansila Ƙarami.
Gaskiya ne.
To Bahagon Alkansila Ƙarami.
Ba 'yan gurma da wani ba a iya canji da su.
Lafiya ƙalau, amma a yanzu dai shi Bahagon Alkansila a sanyo shirye a yanzu. Gaskiya wannan yana daga cikin abin da ke zai ja matsala gaskiya.
Bari mu duba wasannin da za a yi yau. Kamar yadda ka faɗi, akwai dambe tsakanin Mai Ƙarfin Ɗan Aliyu da Sabon Gundumi, kusan damben nan ba su taɓa yi ba. Haka zalika dambe na biyu za a yi da Bahaushe ɗan daba Autan Ɗan Bunza da shi da wato Aljanin Yahayyan Tarasa. Saboda haka kowa ya ƙoƙarta ya nemi tiket ɗi ne da wuri ya je ya shiga gidan dambe. Sannan masu kallo kuma da ƙarfe 8 ta yi ku biyo mu tashar 7 a Al'amin Sokoto TV, Shamsu Shagon Niga TV, Jaruman Dambe, 'Yan Mazan Jiya, Gidan Mu Arewa, duka za ku ga yadda wadda sakamakon waɗannan wasanni.
Allah a yi cijirin duwa shiga da wuri.
wanda In ka gaba mu nuna an ba da kisa ba, to ba a ba su a don kakkace muna wai ɓangaren cina mun kai saboda ba mu nuna. In dai ba da AI kake son mu ƙirƙiri ƙarya mu to mu nuna ma madon ranka ya fari. To saboda haka kuma kowa ya tsaya ga matsayi ne, ka tsaya matsayinka. In baka iya bibiyar tashar Al'amin, ba wanda ya saka dole, babu dole ka tafi tashar da kai yadda da ita ka kalla. Amma magana kai min boys ka ce wai kana yi min gargaɗi ko kana yi min wasu magana da yawa, kai baka yi ni ba, kai baka koya min aiki ba.
ko dai kai aikin jarida ko
Ainihi aiki na ka ganni, ni ban san ka ba ma, kai ka bibiya ta, ba ni ka bibiya ka ba. To da Allah mu girmama juna, ko ba gaskiya ba?
Na'am.
Mu girmama juna. Shamsu, za mu je Kano ta Dabo Tumbin Giwa, Jalla Babba Hausa yaro ko da mi ka je an fika.
Wannan gaskiya ne.
Gidan damben Ado Bayero Square da ke Sabon Garin da Kano.
Na Mamman Bashar Dan
Na Mamman Bashar Dan Liti, gidan da ake mallakani da jami'ar dambe ta ɗaya, tunda ta biyu tana Gwagwalada.
Na'am.
Shamsu, in Allah ya kai
Yana ita can take bi mata ɗaya.
Na'am, duka biyu din ma akwai abubuwan da za su faru. Gwagwalada yau dai akwai dambe tsakanin Ali Kanin Bello da shi da Ali Kaoje.
Bahagon Eh, lalle na.
Yau Juma'a, ka san yayin da wasu kasuwanni ke ci Lahadi na Marbayan ya da diye diye, su kuma ana kasuwar su ranar Juma'a ta hici. Ta nan Gwagwalada.
Allahu akbar.
To kaga satin da ya wuce an yi da Garkuwar Dutse da shi da Ali Kanin Bello.
Ali Kanin Bello. Sosai Tabbas.
To wannan karin kuma an sake tura Ali Kanin Bello da shi da Bahagon Alkaoji za su yi damben nan. Kawo yanzu dai suna kisa 3-3.
Na'am.
Dan su shi wannan dambe yana da wani armushi a haɗa shi Gwagwalada.
To, a abin da ke faruwa yanzu, kamar ai kaga ana daidai ne. Yanzu na yau shine decide a misali a yanzu.
Decide ne.
Eh.
Tunda ana canja.
Eh, 3-3 ake. Yanzu yau idan aka yi, duk wanda zai haushi zai hausa ma.
Shi Ali Kanin
Kuma wannan wasa magana ta yi shi wai a ƙari babu kisa, ƙarya ne.
Astaghfirullah, ka san Allah shi ke.
Lalle tabbas iyaka abinda nake magana shine. Ai wannan aje shi gefe saboda ba ma wai a yi kisa ko ka ai ba, completely wasan ma sai Allah ya yarda za a zo a yi.
Wannan gaskiya ne.
To shine, amma ina nuna ma zan kama bayani ne na yanayin wasannin su duk inda aka baro baya.
Kana kyautata
Ni dai wai anya ni dai ban taba ganin wasan su ta wuce turmi ɗaya ba. Turmi ɗaya.
Gaskiya ne.
Wasan su ba ta turmi ɗaya.
Ba ta taɓa wucewa ba. Kano guda biyu da an kai da turmin harko ne. Na Sokoto turmin harko ne.
Turmin farko.
Na Maraban Nyanya guda biyu ma da turmin harko ne.
Guda uku.
A biyu aka yi.
A'a. Alƙalin Bello ya rige shi a Maraba.
Eh, haka ne.
Kansa. Aka bi shi kuma shekarar da ya ma Alƙalin Bello biyu. To
A ta damben da Ali Kanin Bello ya buge shi ai turmi na biyu ne.
Oke, na biyu ne ko?
Na farko an yi ta zagaye zagaye.
Eh, a to turmin farko ne.
Damben
Turmin farko ne. Ai tsaya da ake ba cikin lokacin bane ba ai.
To Shamsu, me dai ake sa ran akwai hasashen da zaka yi ga damben nan?
Gaskiya abin zai To wallahi tsakani da Allah sai an tashi.
Yanzu hasashen nan yana da wuya. Ya shi Ali Kanin Bello duk da ana uku da uku.
Kana jira.
Shi gaba ne yake.
Kana jira.
Lokacin da an kai mai guda uku duk sai ka yace to wallahi yanzu shi
Kana ji. Kana jira da kyau. To amma gaskiya yau na hijira na ala zai rage shi Bahago Alka'oji.
Misa.
Saboda a yanayin wasa shi Bahago Alka'oji da Ali. Tun daga lokacin da suka yi wasan nan ta ƙarshe zuwa shi Ali Kano, to akwai wasu 'yan wasanni da ya yi wayanda kamar suna baka kamar alamu ne na cewa Ali Kanin Bello ya murmuje akan wasu 'yan matsalolin. Dalili ko shine Garkuwar Dutse yana daga cikin waɗanda suke da arsa a kanin Ali Kanin Bello, kuma yana daga cikin waɗanda ke yi ma Ali Kanin Bello mummunan kisa. Don duk wayannan kisoshin da Bahagon Alka Oje ya ma wannan ba su kai ɗaya ko guda biyu ma ya mai a dambe da sai ya ma Ali Kanin Bello Kano, babu wanda ma ya kai shi. Amma ya mai kisa biyu, ya yi dambe da Mai Takwasarar da wannan shi ba zan kawo shi a lissafi ba. Ya yi dambe da wannan autan menene ma na Cindo.
To yanayin yadda shi Alin na ga yana dambe ɗin da himma yanzu da mai da hankali da buƙatuwa, gaskiya shi yasa zan yi hasashen cewa zai bige Bahagon Alka Oji a matsayin dai kisa ya kashi 47 da 53. Mun ba zai nesa ba, na rantsa da Allah.
To, mu dawo jami'a ta farko.
Na'am.
Ranar Lahadi.
Da riga shi.
Eh, shi kuma da okay, Buhari ya ce da an riga Ali.
Da riga da akwai matsala. Ai ka san na magana kwanan baya ce wallahi ba mai hannun kisa irin Bahagon Alka Oji. Shi wani bai san me nake magana ba.
To, mu je Kano.
Na'am.
Idan Allah ya kai mu ranar Lahadi, wato za a fafata dambe na ƙarshe na final tsakanin Yahayan Tarasa na ɓangaren Gurmaɗa da kuma wato Alasan garkuwar Bahagon 'yan sanda. To kawo dai kafin a kawo ga final ɗin, akwai abin da ya faru wanda Jamus guda huɗu sun hito tare da Gurmaɗa guda. Kusan in ce kamar tarihi ne maimaita kan shi, abin da ya faru a damben mota, a damben sarauta.
Sarauta wanda ya gabata.
Wanda ya gabata shine ya zo ya sake maimaituwa. Bambancin kawai wancan dogon dogo ne, wannan Wannan Yahayan Tarasa.
nan kuma Yahayan Tarasa. Sosai. Wancan ba Alƙalin Bello ne, wannan kuma Bahagon Manca.
Wancan Ali kuma Bahagon Manca.
Eh, shine abin da ya bambanta.
Shamsu, Me wannan ke nunawa? Rashin shiga wasu manyan 'yan damben Gurmaɗa ne misali yassa misali ko Kudawa yassa ko yaushe arewa take samun galaba ta hito da mutane da yawa, ko kuma a'a, akwai wani abu da ke faruwa wanda mutane ba su fahimci dalilin da yasa arewa suke hitowa da yawa?
Ni dai kamar Yawa, har wata tattaunawa mun yi ranar inda nake bayani na ce tabbas tabbas na yadda an hija musu 'yan dambe.
Wannan gaskiya ne.
Amma dai jarumai ba a kai su ba. Wannan ya bayyana a wancan shekarar ta gabata. Haka zalika wannan shekarar an zo. Kuma ka sani wannan shekarar ma tarihi ya maimaita kansa ba. Shi Yayan Tarasa ba final shi ne ma ya kai shi final ba yanzu. Yanzu automatic qualifier ne ya zuwa final. Saboda me? Saboda shi kada ya rage.
Tunda Aka kwamce Sha'aban.
Tunda shi kaɗai ya rage.
Shine sai
Shi ne shi kaga shi ya rage. Shi kuma ba wannan Gurma da ko kuɗi tare da shi.
Wannan haka yake.
Ya je direct automatic. Bai kwata final ba. Ka san da ka ko? Bai sami ba. Ya isa final.
Gaskiya ne.
Wasa biyu tsallake ba. Ya faɗa final. Su kuma wa'annan kowannen su hannun shi ne ya kawo shi. Duk da a kai haka din ne. A duk da Autan Mamman Sabon Gundumi ya jaye mai.
Ya jaye mai.
Na'am. To amma da Junior Bahagon Manta da Alasan su hannunsu ne ya kawo su nan. Me yana ke nuna? Kuma ba hujja ta cewa ai wani bai zo ba shi yasa ba a kaza ba. A'a, ba a hana ma wani zuwa ba. Ba a hana ma wani zuwa ba. To wannan Sun sa.
Sun sa zarata kuma ciki.
Ai idan ba za ka manta ba.
Yana ma an gana kudun da Gurma da Ɓangare guda ba kai.
Eh, sosai. A kudu nake magana ai.
To To mu duba waɗanda sun ka buga.
Eh, Gurma da nake magana. Dogon Bahagon Zayano ka duba haka.
Kafin ka shiga Gurma da Kudawa da wadawa ne sun ka wakilce su.
Akwai Sha'aban.
Mutuna mai Sha'aban ya buga.
Yawa, akwai Sha'aban Abucin Ganko.
Eh, akwai gajeren sarki.
Yawa. Akwai Nawa Gini Bahagon Shagon Mada.
Akwai Nawa Gini.
La ilaha illallah.
Akwai Yar Mage.
Akwai Yar Mage sosai.
Eh, akwai, to kusan dai in ce duk wani da aka Dogo Baran da gina ciki ko? Dogon Baran Dage hanya bai cikin gasan nan.
Shine gaskiya, shine.
Eh, Dogon Baran Dage yana ciki.
Shine.
Don gabana an ka fara gasan nan.
Shine.
Dogon Baran Dage shi
Yana ciki, su ne biyar din da.
Akwai Dogon Ebola, akwai Dogon Yar Mage.
Eh, sosai.
Su ne matasan da sun ka wannan gasa.
Sosai, haka ne. Haka ne sosai.
Akwai su Shagon Dan Hausa wanda ya koma, ko shagon wa ya koma, wanda autan auta.
Kamar har da Shagon Boka ciki ko?
Akwai Shagon Boka ciki.
Lalle surely.
Eh, wanda yana ga Shagon Boka ko shagon a tsare ne ya hidda shi ko wane ne. To mu duba gurin haɗa waɗanda sun ka buga ita wannan gasa don mu yi mata adalci mu gani shin a juyowa abu ne ko kuma ba sa 'yan wasa gogaggu ba. Akwai da shi Yahayan Tarasa wanda ya kai final shan.
Sosai, akwai Bahagon Yahaya.
Akwai Bahagon Yahayan Tarasa, akwai Garkuwar Yahayan Tarasa, akwai Bahagon Mai Takwasara, akwai Dogon Bahagon Zayyanu, akwai Dogon Shagon Idi.
Sosai.
Shida kenan ko?
Eh.
To wasu ma na manta su shan su. Akwai Sabon Gundumi.
Eh, sosai.
Akwai Sojan Autancin Ciki ko?
Eh, sosai.
To gaskiya waɗanda kawai misali ba su shine kila wanda za a Dogon dogo ne.
Wanda zaka ce kamar misali ai Dogon dogo ne zaka ce.
Eh, sai Bahagon Ali Kansila, ko Bahagon Ali Kansila shi ne bai ga damar shiga ba.
Shine kenan. Babu Ali Kansila ai kamar wai shi yana ma zuwa yana buga irin wannan damben gasar.
Gaskiya na daɗe ban gani.
To ga shi bai kamar bai ma ba za a ba sai amma dai yana Eh, ga hannun Bahagon Manta ko?
Tun na birnin Kebbi wanda ya ci mota. Eh, ban sake ganin shi cikin competition.
Ni ke na tunanin yana ce gaskiya. To gaskiya dai wannan final din ya kai haɗu final, sai dai ni ga final din wani abu na ban mamaki shine Wayannan wanda za su yi final, Alasan da Hayan Tarasa, sun buga wasanni da yawa.
Gaskiya ya kusa wasa 20 ko.
Ana ɗauki ba daɗi, amma zuwa yau ɗin nan ba wanda ya bige wani wanda
Babu wanda ya kashe wani, saboda haka shi ke nuna cewa wannan wasa insha Allahu za ta ƙayatar.
Za ta ƙayatar.
Ba hasashe za mu
Kuma ba ƙasa ake ba, a ɗauki ba daɗi ake. Ai ba magana hasashe yanzu.
Sai gobe.
Sai gobe. Ɗauki mugun ɗauki ba daɗi ake.
Za mu shiga tactical aspect na wasan
Duk da ya taɓa yadda shi ya taɓa yadda ba Yayan Tarasa Dambe Warriors misali, da kuma a nan Katsina da Yayan Tarasa ya ji rauni a hannu, amma dai a bige shi ya faɗi dai ba taɓa ba.
Gaskiya.
Ba wanda ya taɓa bige wani ya faɗi a cikin su.
Wannan gaskiya ne.
Da haka banda gobe akwai mai ake ce mai kwaɓin lakan mai nakada.
Eh, akwai.
Bugun ɗan albasa da mamallallen kare da cin kuna makwado.
Eh, za a yi ɗauki ba daɗi.
Kai malam, saboda abin da sa wannan wasan za ta yi zafi shine a wannan lokacin kowa san me gaban shi, ba za ka zo ka ka ce wai hannu na ke ciwo ba. A'a, ina.
Gaskiya ne.
Da ka ce hannu ke ciwo, ka san me ka bari nan ai. Ɗaukaka, mota, kuɗi, ga sunan da ba iyaka ai.
Wannan gaskiya ne.
To lalle lalle akwai yaƙi wanda ake kira yaƙi wanda sai dai kamar gobe ɗin da kace ko goben sai dai kai hasashe ne ɗaya sojoji, amma wannan damben gaskiya sai an tashi kawai.
Gaskiya ne. To nan dai Sokoto, kamar yadda muka gaya muku, yau akwai dambe tsakanin Sabon Gundumi da Mai Ƙarfin Ɗan Aliyu, sai kuma dambe tsakanin
Aljani ya hayan Tarasa da ɗan Daba a watan ɗan
Ɗan Daba a watan Ɗan Bunza, amma Bahaushe ba dan Hotoro ba. Gobe mun ka zai shirin mu za mu duba irin tasirin da Dogon Dogo ke yi a wato kudancin Najeriya, wato Lagos, da waɗanda ya buge shansu magani. Haka zalika za mu duba gobe ranar Lahadi idan Allah ya kai mu, akwai shahararren ajo da za a gabata shansu na matashin ɗan damben nan Wato Bahagon Bahagon Buma na ɓangaren Gurma, da za a yi shi ne a Giginya Memorial Stadium da ke nan Sokoto.
Bahagon Bahagon Buma. Inda ana kyauta zaton zuwa manyan 'yan dambe wannan ajin sosai.
Kyautata zaton zuwan manya-manyan 'yan dambe waɗanda za su zo domin taya shi wannan ɗan uwan nasu murna daga ɓangaren Jamus Kudu da kuma Gurma. Da fatan mu dai Ubangiji Allah ka sa a yi lafiya a ƙari lafiya, kuma Allah ya haɗa shi da arziki mai yawa.
Amin, amin.
Allah ya ci da shi abu mai alheri, kuma in ya samu Allah ya sa ya amfana.
Amin, alfarman
A madadin ka kai da ka ba mu lokaci mun ka tattauna da kai, mai ɗan walkin bugun runji, wato Shamsu
Ni ba walki, ban da walki ni.
Tun da Jan Nasiru ya ba su shara, in ji Baba Kallo ya ce Jan Nasiru ya fara ɗaura walki tun abin nan, amma an dai Bahago mai ɗan walki. Na san tun Bakura na san Bahago mai ɗan walki, saboda haka.
Ni na san lokacin da ana dandana Sokoto, dan ba gwamnati na ya buge shago ya buge Hassan Liga, sai da walkin na ya faɗi.
Sai da walkin nan ya faɗi.
Na rantsa da Allah.
Abin nan bane. To Shamsu, muna godiya da ka ba mu lokaci mun ka tattauna.
Na'am.
Ni Alamin Sakkwato nake cewa ku huta lafiya.